Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo a cikin channel ɗin Jabeery TV. Kai tsaye ina yi wa kowa fatan alkhairi, sannan barkanku da sake ziyartar channel ɗin tamu a wani karo na biyu. Ko in ce a wani karo na da yawa da yawa. Ok, to kamar yadda kuka sani, channel ɗin tamu tana kawo abubuwa ne da suka shafi kimiyya da fasaha, kuma duk a cikin yare na Hausa, domin samun sauƙi da kuma sauƙaƙawa ga dukkanin waɗanda suke amfani ga social media kenan. Ok, to yau da bidiyon namu ya zo ne a ɓangaren Facebook. Sau da yawa mutane suna yi min tambaya akan ya za a yi converting ɗin profile ya koma wato ainihin page kenan. Akwai mutane da yawa da suke tara friend da yawa, wanda za ga idan suka nemi su ƙara wani friend ɗin, za ga ana musu notification cewa friend ɗin su ya cika, dole sai dai su rage wasu ko kuma su haƙura da tara wato wannan friend ɗin. To akwai yadda ake converting ɗin profile, hanyoyi guda biyu da za ka iya converting ɗin a page ka na Facebook, profile ɗinka na Facebook ya koma zuwa page kenan. To amma kafin mu fara, idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel ɗin, kada ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta domin samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke kawa. Ok, to kai tsaye a yayin da muka zo za mu yi wannan aikin, kai tsaye za mu nemi wanda Facebook ɗin mu yake kamar haka, wanda da zarar mun buɗe shi za mu nemi idan wato ainihin a kan profile ɗin mu yake, misali kamar haka. To abin da za mu yi shine, kafin mu je mu taɓa wani abu da ma, ko mu ce kafin ma mu je mu ci gaba da wasu abubuwa, za mu zo nan kamar haka, sai mu taɓa wajen da aka sa wannan ɗigo guda uku kin nan. Bayan ka buɗe asalin fuska ta Facebook ɗinka kenan, ko in ce asalin fuska ta profile ɗinka kenan, to abin da za ka yi shine sai ka zo ka taɓa wannan wajen da aka sanya ɗigo guda uku nan, wanda daga bisani, misali idan ka taɓa kamar haka, shi ma akwai step guda uku da za ka iya taɓawa. Misali zan nuna muku su kamar haka, wanda na farko idan ka taɓa wannan ɗigo guda uku shine za ta baka wannan fuskar, wanda wannan fuska ta farko kenan. Za ka taɓa ɗigo guda uku, wanda bayan ka taɓa ɗigo guda uku nan za ta kawo ka zuwa wannan fuskar kamar haka. Hanya ta biyu kenan, wanda shine za ka ga an sanya turn on professional mode. Misali idan muka taɓa turn on professional mode, abin da zai kawo mu shine zai kawo mu fuska ta gaba, fuska ta uku kenan, ita ce wannan fuskar kamar haka. A nan za ku ga an ce mana turn on, gashi nan an nuna da wannan arrow ɗin. To kawai kai tsaye muna mazge wannan alama ta wajen da aka sanya turn on ɗin nan. To daga nan zai ci gaba da mu, sai mu je sai mu taɓa wato ainihin done. Idan ka taɓa done, misali kai tsaye zai baka dama ka yi converting ɗin profile ɗinka daga wato ainihin page, daga profile ya koma zuwa page. Da haka yanzu wannan ba wai na yi masa ba ne a wannan kawai za nuna ma yadda za ka yi ne. To amma zan koma asalin account ɗina, zan nuna ma yadda idan ka yi converting ɗin nasa, misali ka bi hanyoyin da muka tabi, ka taɓa wannan ɗigo guda uku, ka taɓa wajen da aka sa kuma turn on professional mode, sannan kuma ka sake taɓa wajen da aka sanya turn on, daga ƙarshe sai ka je wajen da aka sanya done. Daga nan shikenan ka gama. Wanda kai tsaye kana gamawa a nan zai kawo ka wannan fuska kamar haka. Wannan shine account ɗina na Facebook. Kuma gashi nan ina da followers guda 5,000.1 kenan, 5.1K, sannan ina da zero following. To da haka kai tsaye duk wanda ya zo cikin account ɗina, maimakon ya ga an sa alama ta wato ainihin like, ko kuma maimakon ya ga an sa alama ta add, sai dai ga an sa alama ta follow. To kaga wannan zai bani dama in tara mutane da yawa. Yanzu misali bara in taba kamar haka, kun gani yanzu kai tsaye na yi following. Da haka wannan ita ce abubuwa da zaka bi, wannan ita ce hanyar da zaka bi domin ka yi converting ɗin profile ɗinka ya koma page. Da haka idan kun ji daɗin bidiyon, ku danna mana alama ta like, sannan ku share ɗinsa. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba.